Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, ƴan uwana maza da mata. To da fatan dai kun lafiya kuma kun huta lafiya. To jama'a, ga wani saƙo da ya fito daga ƙasar Indiya, dan Allah dan Annabi, wata sanarwa ce ga ƴan uwa musulmai Hausawa kuma da ma wa'anda ba Hausawan ba dai gabaki ɗaya dai, wanda ya kasance dai musulmi ne, kuma abin ya tattara ne akan mu matasa da kuma ƴan mata. Jama'a, da Allah duk wanda ya ga wani group, irin group group ɗin da ake turowa a cikin group, dan Allah a dinga sanin irin group ɗin da za a dinga shiga, saboda wallahi ana fuskantar matsala sosai saboda gurɓacewar tarbiyya. Kuma duk da haka ma ba ma wannan ba, akwai irin group ɗin mutanen ɓoye, ma'ana group ɗin aljanu. Saboda irin haka ta faru a ƙasar Indiya, wani ya je ya shiga wani group ɗin, ashe group ɗin aljanu ne wanda suna yin basa da shigo, kuna ganin kamar da mutane yan uwan kuke yi, to da su kuke yi. Kun san dama ita harkar biɗa, to ko ma meye ne dai aljanu su ne a gaba. To wannan bawan Allah ya yi ta soyayya da wannan yarinyar ko kuma wannan aljanar, ya ta ɗiban soyayya da ita. To fa soyayya ta kai soyayya, lokaci ɗaya ta zo masa ta sama da daddare a cikin gidansu, sai da ta bayyana kowa ya ganta kuma kowa yana ɗaukan hotonta. A ƙarshe kuma ta zo ta ɗauke su ta yi sama da shi. A yau dai ba a ma san inda suke ba har yanzu. To shi nake gaya wa 'yan uwana Hausawa kuma da ma dai sauran jama'a, don Allah a yi hankali da shiga sauran group group ɗin nan da ake ta turowa a sharin. Da Allah a dinga sanin irin group ɗin da za a dinga shiga. Saboda haka dan Allah duk wanda ya ji wannan ko kuma ya gani, dan Allah ya ƙoƙarin ya watsa a wani group ɗin, kai ma ka watsa wani group ɗin, kai ƙoƙari ka watsa kaman group 10 wanda kake da shi. Kuma sannan in group ɗinka ya kai 20, kai ƙoƙari ka rage koda 5 ne, ya zamto dai koda kaɗan kake da shi, ka dai san dai wanda zaka dinga shiga. Dan Allah duk wanda ya je gani ya tura da Allah, saboda tsaro ba don tsoro ba. Wassalam, ku futa lafiya.